Walakin qaddara Allahu amran kana mafa'ula. A cikin wannan al'amarin Allah ya kaddara rasuwarta. To shi ne dalilin da yake ba Imamu Sha'abi labari irin zaman da suka yi da Zainab, wanda kun ga yadda muna ba ma tsara yani zamantakewa tsakanin miji da mata. Wata rana sai ji wani makwacin shi yana bugun matarsa kusa da gidansu, mata sai ihu take tana kuka, sai ce kai maza kenan. Yace ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum fashallat yamini yawma adribu Zainaba a adribuha min ghairi zambin atat famal adl minni in adribu man la yazniba fa Zainabu shamsun wan nisa'u kawakibun iza tala'at lam yabdu minhunna kawkabun. Lokacin da yake wannan magana tana cikin kabari a kwance. Kaga kenan zama yayi ne, zama yayi kyau ne, zama yayi kyau ne. Inda zama bai kyau ba ya zai mutu wannan kirarin cewa wai na ga wasu mazaje sun kama mataye suna ta duka kamar sun samu jakai. Sai ce ni Shuraihu ranar da zan gana daga hannu na bige Zainab, to Allah mai da hannu na polio, hannun ya shanye. Ya ce wata yaya ma zan bige ta ba tare da laifi da ta yi ba? Sai ce miya adalci na in na bige wanda bai laifi ba? Sai ce Zainab kamar rana take, sauran mata taurari ne, in rana ta bullo babu wani taurarin da ya sai bullo, mana in ga Zainab shi a gurin babu wata mata kawai. Kaga me aka yi? Zaman kirki. Amma da gasa mai aya ta yi a hannu ya kuke gani? Ai babu labari. Malam Zuru ya taɓa labari, yana babu labarin ba Allah. Wato gidan matar ce ta gasa mai aya a hannu, ta buɗe mai wuta. To ƙarshe sai ya zamanto ya zo ƙofa gida ce bara zan na ji gidan rediyo. Da ya zo yana jin gidan rediyo sai aka je gidan aljanna. Ana jin labarin aljanna, kai ai inna ashaba jannati liyaw fi shugulin fakin hum wa adan fi zilal Allah ake mutaki'un lahum fiha fakihatu lahum ma ce kai masha Allah, kai wannan da bala'in duniya, Allah kai mu aljanna ma a huta, a mutu ma a tafi kawai. Malamai cikin bayani sai zo kan magana cewa saboda tsabar ni'ima aljanna, to matarka ta duniya ma ita ce uwar gidan matanka aljanna kawai sai ka shirye dai caba malam yau inda tsinan ne ina jin daɗin. Eh shi a gare shi yani ko a aljanna ma bala'in za ta masa. Gane ke yanda take yar bala'i a nan duniya can ma aljanna haka za ta bai shi ko a aljanna duk wani bala'i ya riga ya kare. Aljanna nutsuwa ce kawai zalla ake ta a ciki. Na'am. Saboda haka ana samun istimrarar hayatin zawjiyya fi dhurufin hadi'a munasiba. Na bakwai, ta'amul zawjaini li mas'uliyati ma bi qiyamin kullum minhum bi wajibatihi. Yani ɗaukan matsalolin juna gaba ɗayan su ta yadda kowa zai tsaya kan haƙƙinsa ya kiyaye shi. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, man zala ce ala ku saurara, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya ne kuma kowane sai an tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Fal amiru alladhi ala an-nasi ra'in, shugaba wanda ke jagorantar mutane ya ce mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyati, sai an tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Wa rajulu ra'in ala ahli baitihi, mutum mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun anhu, sai an tambaye shi akan su. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha, mace mai kiwo ce akan gidan mijinta, wa waladihi da diyansa, wa hiya mas'ulatun anhum, ita ma sai an mata tambaya akai. Wal abdu ra'in fi mali sayyidihi, bawa shi ma mai kiwo ne a dukiyar shugabansa, wa huwa mas'ulun anhu, sai an mai tambaya. Ala ku saurara, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku makiyaya ne kuma sai an tambaye ku. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Al-Imam al-Bukhari sun fitar da shi da Muslim. Wa qad sabaqa takhriju, hadisin fitar da shi ya gabata can baya da ya magana. Na takwas, tarbiyatun nashi salih fi usratis salihah, ya nasha'u salih fi usratis salihah, yani tarbiyantar da yara masu tasowa a cikin jama'a nagartacciya. Daga shi ne tansha'ul usratis salihah, daga shi ake samu kuma jama'a ingantacciya. Fa yasluhul mujtami, sai zamanto wurin zaman mutane ko garin su ko jama'a su ta samu ingantacciyar zama. Na tara, tarabutul usra bil musahara, yani dankon zumunta da ake samu ta hanyar surukuntaka, su wani sarkin wani ne, su wani sarkin wani ne. Wal gayatu min az-zawaj takunu fil umur al-atiya, mala ya ce gaya a cikin al'amarin aure tana kan a cikin al'amura masu zuwa. Awwal, na farko, ƙasar shahawa, karya sha'awa. Na biyu, injabi zuriya, samun zuriya, haihuwar diya kenan. A salis, kasartul auladi, yawan diya. Arabi, na huɗu, alqiyam bi a'mal manzil, tsayuwa akan al'amuran ayyukan cikin gida. Kenan gaya cikin aure abin da ake so a samu a ciki, waɗannan abubuwan su shigo ciki. A samu dai dalilin yin aurenka an karya ma sha'awa akan wasu matan banza. Ya zamanto kuma ana samun ɗaya zuri'a akan wani usura ingantacciya. Yanzu kuka taɓa wasu garuruwan, sai ka ji gari an sanya mai sunan wani asalin garin, sai ka samu mutum ɗaya ne fara kafa garin wannan.
Da ɗiyan shi da kowa ana haihuwa, ana haihuwa, har aka sa gani ya zama to sunan shi ne. Kaga an samu usura ta kawwana. To haka nan kuma samun ɗiya masu albar masu yawa. Abu na ɗaya ma da ce ƙasar shahawat, yani karin sha'awa, amrun matsarubin shar'an, wani al'amar da ake neman a shari'ance. Li'anna sha'awa inda ma tahaddabu tasumu bil insani ila a'la maratib. Ita sha'awa lokacin da yi ƙoƙarin karya ta alalata ta, to tana ɗaukaka ɗan adam zuwa madaukakin matsayi. Wa raja'alhu radiyan fid dunya mardiyan fil akhirah, ta sai ya zaman to yardaje a duniya kuma yardaje a lahira. In an san mutum yana da kyakkyawan ɗabi'a, ba ruwan shi da matan mutane, to ana iya amince masa ko ina shiga mu'amala mutane an yarda da shi. Amma an sai na da mugun ɗabi'a fa, tsoron ake da ka gan shi alayi kuma ce kai wani fa yana cikin layin mu, ban iya barin gidan, saboda an san ba mutumin kirki ba ne. Wali hada amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka manzo Allah ya ce man istata minkum alba'a, yayi umarni cewa duk wanda ya samu alba'a, ai ma'unatu zawaj, yani abubuwan da za su ɗauki ɗawainiyar auren, fal yatazawwaj, yayi aure. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce man istata minkum alba'a ta falyatazawwaj, duk wanda ya samu alba'a shine allati daga cikin ɗaya daga cikin fasara ta malamai shine abin da zaka iya ciyar da iyalanka. Fa innahu agaddu lil basari, shine zai sanya karim da idanka, wa ahsan lil farji, kuma zai sanya kiyaye gabanka. Wa man lam yastati fa alayhi bisawm, wanda bai da shi bai samu dama sai ce azumi, fa inna lahu wuja'a, ya zama mai matsayin kamar dandaka ne shi azumin nan sai karya mai sha'awarsa. Mana ya ce fa zawaj, shi aure, hisnun min alwuqu'i fil hamzati fi hamadati shaytan, wani katanga ce, kariya ce daga cikin fusgar shaytan. Wa dafai li ghawa'il shahawa, kuma yana kare ka daga rudin sha'awa. Wa ghaddu lil basari, kuma yana sanya karin idanka. Wa hifdhu lil farji, kuma yana saka kiyaye gabanka. Fa na Anas bin Malik radiyallahu anhu, an sama hadisi daga Abdullah Anas bin Malik yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, man dala ce idza tazawwaja al abdu, idan bawa ya aure, faqad istakmala nisfu ad-dini, ya cika rabin addini, falyattaqillaha fi ma baqiya, sai ya ji tsoron Allah a sauran abin da ya rage. Idan mutum ya aure yana samun rabin addini kyauta, sai kuma ji tsoron Allah sauran abin da ya rage masa shiga aljanna. Kiyaye salloli da mu'amala ta ƴan uwa da komai da komai. Haga su ayyuka ta suru ba kai na wurin mahanzu tukuna, sai an dan daɗe, sai an zo wurin tukuna. Na biyu, wa min gayatin nikah injabi dhurriyyati salihah, yana daga cikin gaya a cikin al'amarin aure samun zuri'a nagartacciya, haihuwar ƴaƴa na kirki, allati hiya qurratu ainul abwaini, wanda su ne farin cikin idan uwaye fi hayatid dunya, a nan rayuwar duniya, kuma wa zakhiratul lahum fil akhirah. Kun ga ai alqur'ani ma ya faɗa addu'a mutanen kirki cewa yi rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina, sai ce mine qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Haka ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Mun fahimta? To a ƴaƴa na kirki ake samu, dan da ba na kirki bai zama to qurrata ayun, bai zama qurrata. Da na kirki salihin bawa ko diya ta kirki saliha ita ce take zamantowa farin ciki gurin uwayenta. To ka'ida ana samun zuri'a nagartacciyar su ne asalin farin cikin idan mutane a nan duniya da kuma jin daɗin su ko kuma wata gara tasa da za su samu a lahira. Ai yana daga cikin alkhairi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan diya. Yace in aka waye gari alkiyama, mutum zai zo gurin Allah madaukin sarki da kayan aiki. Idan ya zo ya kalli irin aikin da ya yi, sai kuma ya ga irin tarin ladan da Allah ta'ala ya aje masa. Shi da kansa in ya kalli ladan ya san ba aikin sai ba shi wani ladan ba. To kafin ya shiga aljanna sai ya tambaya ce ayya rabbi anna li hadha, Allah ta ina na samu wannan tarin kayan, kalli wannan irin dubin lada da ka tara mu, Allah ta ina? Sai Allah ce masa bistighfar waladika laka, dan nan naka da ka baro a duniya mai tarbiyya yake ma addu'a, irci Allah ya tara ma ladan ga tana na wurin. Haka in ga ai mai shaɗibiya ma ya kawo matsayin masu alƙur'ani, iya masu alƙur'ani, yadda yake kamba ma uwayensa a filin alƙiyama, yadda Allah ya ma iyayen alfarma. Sai ce to in an ma uwayen masu alƙur'ani irin wannan alfarma, to me kake kallo akan shi mai ƙur'anin da ya karanta ya kai shi? Dan alfarmar da ƙur'anin da ya samu, don abin da zai samu na gatan duniya, uwaye su ne sila. Ka samu ƙur'ani su ne sila, dan inda ba su kai ka makaranta saboda ka akan kwalta ba ka yi wannan karatun ba. Amma suka jajirce kai karatu, to ado da kwalliya da kambe da alkyabba da raunin aljanna za a musu, su sai an yi musu gardakwar zuwa gidan aljanna. Ya ce to in an ma uwayen mahadata ƙur'ani wannan alfarmai, me kake kallo akan su masu hada alƙur'ani?
Kai, wanda bai Qur'ani ba ya samu matsala. Wallahi da an barka Qur'ani an barka baya. Wallahi ƴan mata ku tashi ku Qur'ani, samari ayi Qur'ani. Qur'ani littafin daɗi, kun babu abokin fira mai yayi da maka ba Qur'ani. Babu abokin fira mai yayi matsala kamar Alqur'ani. Ni ban san wata matsala a duniya ba wadda Qur'ani bai maganta babu ita. Ban san wata damuwa a duniya ba da Qur'ani bai karanto ta babu ita wallahi. Kun ba wata damuwa da Qur'ani bai baka labari ba. Wato ku tambaye ɗaliban ilimi wanda suke karatu zaka samu akwai ayoyin da idan ka zo kana karanta su a cikin Alƙur'ani, yadda ka san tattauna kuke da wani na ce ma yi haƙuri, kai kuma matsalarka ƙarama ce akan matsalar wani, to duk girman matsalar wani ita ma an yaye ta. In kana da karanta Qur'ani, duk mai ta'ammuli da Qur'ani ya san Qur'ani na da tsarin. Wani rana Allah yana iya sauko ka cikin wata sura baka tantance ba, daman damuwa ta ma yawa, kila baka samu bag ba, mai burebe ne bai samu ba, kana jin cikin tashin hankali kake. Wata rana ma kila talauci ya ma daurin huhun goro, ka rasa ina za a yi, kawai Allah sai ji baka cikin wata sura. Kana shiga cikin sura sai ka ji wani labari da Allah ke badawa, yadda ka san labarin da ake baka yanzu, kwantar da hankalinka, ita matsalar ka ba mai wahala bace, an kusa yayi ta. Wannan Qur'ani kaɗai ke da irin tsarin. Kuma in ka je wasu wuraren yadda Allah yake jinjina ma kansa a cikin tsarin tafiyar rayuwar ɗiyan adam, kai ka tabbatar da ya kai abokin labari. Yanzu ɗauki wa Ayyuba idna da rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimina. Sai Allah ce mini fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min inna. Sai ce mini wa zikra lil abidina. Ana ga maka kamar kai ma kana daga cikin abidina da in ya sami kaza a yayi maka kamar yadda aka yayi ma Ayuba. Bayan ya magana Idrisa da Isma'ila da Zulkifl da ya gama, sai ce kullu min sabirin wa yatakallahu fi rahmatina inna min sabirin. Sai ce wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna allan naqdir alaihi fanada fi zulumat alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina. Sai ce mine wa zikra wa ati abuwan ba wata bace wa atina ahlahu ba ta wance ne muka kuma kan tashi wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min fastajabna lahu wa najaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'min. In kana cikin mu'mini kana ciki, sai kara mace kai ba su kadai ba. Wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana. Har mace yar uku Maryam wallati ahsana farjaha fa nafakana fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Kai Qur'an littafin daɗi, wanda bai Qur'ani ya samu matsala. Allah bai Qur'ani ya samu matsala. Allah ka sa Qur'ani cece mu. So kenan ɗa na gari shine ake samun irin wannan alfarma da martaba a gurinsa. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am. Allati hiya qurratu aynil abwayn fi hayatid dunya wa dhikr lahum fil akhirah. Falaqad warada annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo daga annabi tsira da amincin Allah sabbata gare ce, anna jami' amal bin adam, dukkanin aikin dan adam yanqatu bi wafatihi illa thalathin. Yace dukkanin aikin adam suna yankewa in ya bar duniya sai abu guda uku. Wa'adda minhum minha, sai lissafa daga cikin su alwaladin salih, yaro nagartacce, alladhi yad'u lahu, wanda ke ma mahaifinsa addu'a. Wa anna hadhihi da'awatu salihat, wannan addu'o'in nagartattu fa yasulu thawabuha ila almayyiti, ladan sai na kaiwa zuwa ga matacce. Abu na uku, kasratul auladi, samun yawan diya, wanda na san a yanzu abin ya ragu a wajen mutane, sanya 'ya'ya masu yawa. Za ka ji da wani yana fatan ɗiya 30, ɗiya 40, yanzu kuma kawai da an yara biyu ma ya isa. Galibi haka mutane suka sa su, saboda ka gane wato matsalar da aka samu na an sa mana bala'in tsoron talauci, sai aka sa wa mata inda aka fara cin galaban mu akan matanmu, sai aka sanya wa mata tunanin cewa yawan haihuwa zai sa ki tsufa da wuri, su kuma sun tsufa. To sai in tambaye mai ji, wai iya da kakanni aka ba tsufa da wuri ba? Kuma na tabbatar yanzu idan ka samu tsohuwa 'yar shekara 40 a yanzu, ta fi 'yar shekara 20 yanzu lafiya. Saboda ni jikin ba ɗaya ba ne, yadda suka harraka jikin da yanzu ba a yi. Da kun san kowane zamani Irin abin da ka alakanta kanka da sai Allah barkar lamarin. Da za ka samu mace sai ta yi surfi a gidanta, sai ka ji an ce ma ai ƙarfe 12 ta gama surfi, amma ƙarfe 2 ta aihu. Yanzu kuma da an kai likita za a ce ta daina aikin motsa jikinta. Tambayan wai me yasa su waɗancan jariran da suke zama a cikin da nan ba ɗaya ba ne? Amma kaga yanayin lokacin ne da yadda mu'amalar mu take a yanzu da yadda jikin yake a yanzu ba irin na da ba ne. Sai aka sa muku tsoron kar ku duha, sai ga mace a ce da kin tara ɗiya rudewa zaki, hankalinki ba zai kwanta ba, kuma ya za a ce da su? Sai a rasa ka tambaye su waɗancan da ake ce da su wace da su. Akwai mutumin da ke da ɗiya 40 amma kun ba a yi bashi cin tuwa gidan shi ba. Wa ya bashi? Yo ai ba ku ji abin da Allah ce ba, nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Musu Allah mu muke azurta ɗiyan, mu muke azurta uwayen. Kaga matsalar mu a yanzu, rayuwar mu da muka alakanta ta kan mu ƴan boko ne zalla, sai ta sa sai muke ganin wayewar mu mu koma ɗabi'an turawa. Su da mun tura ba sa albarka suke ba. Ba albarka suke buƙata su, kawai in aka samu ɗaya biyu an kare. To ni abin da ke sa tunda ɗan adam bai san gaibi ba, sai ka haihu ɗaya biyu sai a kulle ki. To kuma sai ya zama da duka ba mai arziki cikin su, ban malami a cikin su. Duka daga ɗan shori sai ɗan giya. Ina kwanci hankalin take? Ai su ɗiya ba wai ƙarancin su ba ko yawancin su, albarkar ake da buƙata. Albarkai. So da haka kasratul auladi, yawan iya, domin cika buri ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taj'alul insana mutma'innan fi ahlihi, yana sanya dan adam ya samu nutsuwa cikin iyalansa, wa mujtami'ihi da kuma mujtami'a tashi, wa ashiratihi da danginsa, wa taj'alu mustaqirran, yana sanya ya zama mutum tabbatacce, wa ta'inu ala tahsil umurud dunya, kuma diyan suna taimakawa mutum akan samun al'amuran gidan duniya. In Allah ya kaddara kana diya biyar ko bakwai ko goma, ko an samu wani ya lalace, sai Allah ya ɗaga ma wani kuma wanda kirki ne. Mun fahimta? Ana iya samun gida akwai ɗiya biyar, bakwai, 10, shida, Allah sai ya sanya ya jarabci gidan da lalace mutum biyu zuwa uku, cikin iko Allah sai Allah ya ɗaga mutum ɗaya ce ko biyu ko uku su ma. Don duk family, in dai gida ya kai gida, babban gida ne, ana iya samun mutum 20, 30 ko abin da ya kama da haka. Allah bai barin ku haka nan, sai Allah ya ɗaga wani a cikin gidan nan, ko Allah ya ɗaga wasu a cikin gida, har ka'idar Allah take. To amma in muka ce za mu taƙaice gidanmu akan daga mun samu ɗiya biyu ko an ƙare, to wane ne muke tane mai ɗaukan? Tunda mu san gaibi ba, ba mu san abin da Allah ya ba. Allahumma a babin wannan in larura ta sanya aka ce mu tare da aihuwa kaza, wannan wani abu ne daga Allah, kuma shi Allah ya san abin da ya aje mata kuma. Don shi in Allah bai ba da ba, ya san abin da ya ba da. Don Allah ya nuna mana cewa in shi ne da kansa bai baka ba, ba matsala ba ce, ya sa abin da ya yi. Sai Allah ya jaraba mana nuna mana annabawa guda biyu, da Annabi Ibrahim da annabi wane Zakariya, duk sai da suka tsuhuma Allah ba su iya. Amma a lokacin Allah ya kawo wata alaƙa ce, in muka dubi malaman tafsiri, musamman al-Imam al-Baghawi, tafsirinsa da ake ce masa Ma'alimut Tanzil, ko kuma Zadul Masir fi ilmin tafsir na al-Imam Ibn al-Jawzi, zaka ga alaƙar da ke cikin haihuwar da Allah ya ba annabi Zakariya, akwai wata munasaba wadda Allah ke suna mana tahqiqul mustahil, tabbatar da abin da ake kallo ba zai yi ba, da an kai abin gurin Allah kuma sai abin yayi. Ai ka san dai aka ce mutum ya kai shekara 80, tunanin aihuwa ne an ebe shi. To kaga idan aka ce an ebe tunanin haihuwa a gare shi, sai ya samu ɗaya, yanzu wani abu ne wanda bai yiwa Allah ya tabbatar da shi. Sai malamai suka ce dalilin wannan shine nuna ma mutane cewa Allah shi ke iya kaddarar da abin da yake kaddarawa. Amma Allah ya nuna mana kin dan ba a baki haihuwa ba ko ba a baka ba, ba kayan damuwa ba ne. Allah ya jarabce su daga cikin annabawa da ba samu haihuwa ba. Shi yasa in kuɗi ma'alimar tanzil da ya zo magana akan annabi Zakariya din, lokacin da yake magana akan haihuwar da Allah ta'ala ya bashi, da Allah ta'ala ce hunalika da Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, sai ce innaka sami'u da, sai ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yabshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Dan bai zo duniya ba, Allah sifar irin sifar da samfurin yadda dan yake. Kake na ashe dama ce wannan Ubangiji madaukin sarki yake badawa. Allah ta'ala sanya mu dace. To kasratul aulad taj'alu insana mutma'innan fi ahlihi, tana sanya mutum zaman to tsari a cikin iyalansa, wa mujtami'ihi wa ashiratihi, wa taj'alu mustaqiran wa ta'inu ala tahsil umur dunya. Abu na huɗu, Alqiyamu bi a'mal manzil, tsayuwa akan ayyukan gida. Mana ce al-ihtimam bi manzil wa ri'ayatu umurin wa shu'unuhu yastalzimu waqtan wa ma'rifatan wa dirayatan. A kula da ayyukan cikin gida da bashi tsaro wasu al'amura ne da wasu sha'ani wanda sun lazumci a samu wasu lokaci inda al'amuran da suka alakanta da gida ne suna da buƙatar wakatan lokaci wa ma'arifatan wa dirayatan, a samu ko ka san abin ko kana da ilimin abin. Kalla mai ya'lamuha, kaɗan ne daga cikin wanda suka san su, aw yatqinuha min rijali, ko kuma wanda suke iya kiyaye su daga cikin maza. Liza, saboda haka kanatil mar'atu hiya mu'ahhilatun fi dabi'atiha li ri'ayati al-bayt az-zawjiyya, sai zama to mace a ɗabi'anta an kaddara ta ircewar take kula da al'amuran gidan mijinta, wal qiyam bima yaslu umurihi, da kuma tsayuwa kan abin da ke gyara wannan gidan, wa tafkirihi, da kuma wa tafkir, da kuma lura da al'amuran gida, wal hirs ala shu'unihi, da kuma kiyayewa akan al'amuran aikin cikin gida dai, min tabakhin, yin abinci, wa ajalin, da dama gari, wa kasin, da shara, wa hadhihi al-khidmat allati taqumu biha al-mujtami al-insani. Wannan su ne abubuwa da aka san cewa ana tsayuwar su cikin al'amuran rayuwar gida tsakanin miji da mata, dakil baita a cikin gidanta, fi sitirin, kuma tana cikin sutura, wa siyanatin, da kuma kariya, wa ifafa, da kamewa, wa muhafazata ala sharfi, ta kuma ta kiyaye mutuncinta, wal fadila, da matsayinta, wal qayyimul insaniya, tsayuwar da aka ce dan adam ar-rijalu qawwamuna ta mutun kenan, sai ce la taqillu an kidmatir rajul bil iktisa, bata takaitu ba akan neman da zaka zo kai kadai ba, a har wasu abubuwan kana iya kama ya cikin gida. Wato mace, cewar malam, ita ce aka ba dama ta kula da wasu abubuwa daga cikin gida. Akwai wani karatun banza-banza da 'yan duniya suke ba mata, cewa wai babu wanda ce mace ta wa namiji hidima, ba wanda ce ta mai shara, ba wanda ce ta mai wanki. To bara ne abin da ake cewa taslimul jadali. Mun ji ba wanda ya ce yi yin shi ne albarka ko rashin yin shi ne albarka? Yin shi ne albarka. Ita kuma tana neman albarka. Idan mace ta gyara wani abu a gidan mijinta, in ya mata addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya riga ya amsa. To da yin wannan abin da rashin yin sa, wane fa zama alkhairi? Yin abin ya fi alkhairi. To kuma ke a mutunce kaddara ba ce ki ba, sai Allah ya kaddara shi je nemo abinci kawo. Yanzu ya nemo abinci ya kawo, kuma so kike sai kin ya sa ido ya je ya dafa miki abinci ya kawo ki, sannan ya ƙara fita ya je nemo wani abincin. To ki aiki me zaki a gidan kenan? Wannan duk karatu ne 'yan duniya wanda ba su san mata da alkhairi, ba su san mata da fa'ida, don matan yanzu ai ba su kai matan sahabbai daraja ba. Na san duk wata mata mai numfashi a nan duniya ba ta kai Fatima daraja ba, amma sai ga Fatima tana tilawan Alƙur'ani, tana murza musu gari a kan dutse inda za su ci abinci ta da Aliyu. Ita za ta zo ta matsa, misali mu ce kaddara in akwai masara a lokacin su ko haɗi, da hannu take niƙa shi akan dutse, ta dutse da dutse ta niƙa shi, ta zo kuma ta tuka musu abinci. Hannun Fatima duk yayi kanta saboda tuka abincin za a ci a gida. Kaga waɗannan ayyuka ne da suka alakancuwa mace, da kuma shara da gyara wurare daban-daban, duk wannan al'amuran da ya kamata a ce mai takula. To za mu shiga babu karatu. Duk wancan karatun da aka yi fa kamar mukaddima ce da kuma bayani akan auren. Yanzu a fara karatun fasal ashir. A fasali na 10 za mu ga abubuwa kamar guda 10 wani abu shi ma. Abu na ɗaya, min hukukin mar'ati ala zawjiha, daga cikin haƙoƙin mace akan mijinta. Abu na biyu, wasiyatun nabi sallallahu alaihi wasallam bin nisa, wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mata. Abu na uku, al-infaqu alaiha ala qadri halihi al-madiyya, ciyar da ita akan halinsa wanda yake na abin da ya shafi nema da yake da su ko abin da ya samu na dukiya. Na huɗu, ma'asharatu bil ma'rufi, mu'amala da ita da kyautatawa. Na biyar, min haqqiha Allah ya fashi sirraha, daga cikin haƙƙinta shine kada ya yaɗa sirrinta. Na shida, ta'alimu had-daruri min umuri diniha, ilmantar da ita abin da ke na dole na wajibi akan al'amarin addini. Na bakwai, akan miji kar yayi daɗe, Allah ya sara kharijul manzil ila sa'atin mutaakhir min al-layl, kada miji ya ɗauki dogon lokaci a waje yana firar banza akan titi bai shigo cikin gidansa ba. Na takwas, ayya amru ahlahu wa auladi bi salat, ya Umar bi salah, ya umarci iyalansa da diyansa akan yin sallah. Abu na tara, An takaruju min baita li darura, ya bata dama in larura ta kama za ta iya fita da gidan ta je wani wuri ko unguwa kenan. Na 10, min haqqiha Allah tuti'ahu fi ma'asiya, kar ta yi masa biyayya akan abin da ke saban Allah ne. In zai ce ta saban Allah, to an mai biyayya nan ba. Na 11, Allah ya misa alha bi titlaq bin nisa'i zati sam'atu sayyi'a, kada ya barta tana da alaka da miyagun mata 'yan gulma masu tsegumi. Na 12, wa min haqqiha, daga cikin haƙƙinta, ay yughara alaiha, yayi kishinta, fi diniha, akan addininta, wa nafsiha, da karan kanta, wa karamatiha, da matsayinta. Na 13, min haqqiha, daga cikin haƙƙinta, ay yasbira alaiha, yayi haƙuri da ita, wa yatahammala azaha, kuma ya ɗauki dukan nau'i na cutarwarta. In ta abin da ba daidai ba, sai ya haƙuri ya kawo da kai akan shi. To wannan su ne abubuwan da suke cikin wannan babin da zai magana akan su. To wani saka alkhairi, Allah wa da lafiya. Huququl mar'ati ala zawjiha, mala ya ce haƙoƙin mace akan mijinta. Kun ga mazaje, za mu karanta abubuwa guda 13 wanda wajibin ku ne kowanne daga ciki sai ya rufe. Allah ba mu iko aikatar da su. Kafin su ma kuma abokan nasu babin ko haƙoƙin da dole ne su ma sai sun aiwatar da su. Mala ya ce inna min huquqil mar'ati khassa huququha ala zawjiha. Yana daga cikin haƙoƙin mace musamman a keɓanci haƙƙinta akan miji. Tilkar huquq, waɗannan haƙoƙi, allati wajabat laha maqabil huquqil ma'ina, wanda suke fuskantar haƙoƙi na taimakekeniya, hiya alaiha li zawjiha, shine wadhalika qata'atihi fi ghairi ma'asiya. Mana ita abin da ke kanta kenan, wanda za su yi alaka da haƙoƙin da shi kansa shi ma dole ya mata kaza, ita mata mai kaza, sai ce ita za ta mai biyayya ne, amma fi ghairi ma'asiyatillahi wa rasuli, cikin abin da ba saban Allah da manzansa ba. Wa idadu da'amihi, da kuma girka mai abincinsa ko tattalin abincinsa, wa sharabi, da abin sha, wa islahi firashi, da kuma kyautata shimfiɗarsa, wa irdai auladi, da shayar da ɗiyansa, wa tarbiyatim, da tarbiyarsu, wa hifz malihi, da kiyaye dukiyarsa, wa irdihi, da mutuncinsa, wa siyanatu nafsiha, da kiyaye mai mutuncin kanta. Kun ga ita mace dole sai ta kiyaye mu mijinta mutuncin kanta da kanta. Don shi aure ba wai kawai alakar ina da mata ba ne kawai aure. Ana da buƙatar miji yayi alfahari cewa wance mata ta ce. Ku gane, wance mata ta ce zalla yana da bambanci da ina alfahari wance mata ta ce. Kun fahimta? Wance mata ce zai yi, amma ina alfahari da ita daban shi ma. Don ba yadda za a yi miji ke alfahari da ke sai an samu kina da siyanatin nafs, kiyaye mai kanki, ke din mustaqilla ce lahu, ba ta kowa bace kawai ta hici. Don wata matar bata kula ba, kowane gauta lafiya launi ko mai lauje kamo ciyawa shine zaka same ta gurin ko tana buɗe bakinta caka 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 tana mata aure, amma ko abokin firarta ne. Wai akwai wani abu da mata kuke nuna kuna ganin kamar wayewa ce, ba wayewa bace. Wai mace miji ya shigo gida da shi da abokansa, an zana ana fira, je ki kaddara kina nan kusa da shi a zaune, kawai ga irin firar da mazajen mijin suke da shi da abokansa, in dariya ke ta budwa ki kaka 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 tana bakara dariya ita ma cikin mazaje. Kuma in ta tashi tambaya ta mai wancan abokin wani wai Allah haka aka yi, haka aka yi, Allah la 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 la. Kaga wannan ai akwai karanci cikin lamarin, akwai karanci cikin lamarin. A ke mace so ake mijinki ki nuna naki ne, ko ke yanzu in kin ga shi na yawan tattauna da kowace mace, kina da damar ki nuna jinki abin a ranki, kin nuna cewa ke ki ji daɗi ba, ko a fuska ke gane. Saboda mi kina kishin wai abin da ke nufi zantukan bakinsa, kina nuna cewa tsada gare su ba kowace kamata ji su ba, shi ma haka ya kamata. To akwai bambanci tsakanin mutum wance mata ta ce da kuma yayi alfahari ni wance ina alfahari da ita a matsayin mata, yana da bambanci. Yanzu kalli misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da Nana Khadija a matsayin matarsa ce, yana alfahari domin Khadija duk duniyar matan da manzo Allah ya aura ba wata mata da take da martaba da matsayi a ƙwaƙwalwar manzo Allah kamar Nana Khadija. Aisha da ake magana ana ta fifita ta a zamaninta ne ba wata mata kamar ita. Amma ita Khadija fa mustaqilliyarta ita kadai ta zauna da manzan Allah. Yanayin usulubin Khadija da yadda manzan Allah ke alfahari da ita ba su iya zama da wata mata ba.
Sai da Allah ya mata wafati sannan manzo Allah ya karu aure. Saboda a usulubin Khadija, da wahala wata mata ta iya zama da Khadija ila tansan sai ta kama shi. Saboda yadda Khadija ta fahimci wa ake ce ma ɗa namiji, ta fahimci rayuwar manzan Allah. Ai duk yadda manzan Allah ke son Aisha, wallahi sai da ya daure ya faɗa mata matsayin Khadija gurinsa. Duk yadda yake santa, an tambaye shi wa ka fi so, ce Aisha, a maza fa babanta Abubakar, a ɗiya Fatima ce. To a duk yadda Aisha take da matsayi a zuciyar manzan Allah, wallahi da aka kai wata marhala sai da ya tsaya ya dage ya nuna mata matsayin Khadija ba na wasa ba ne. Khadija ce kadai na sani a tarihin manzan Allah, idan mata abokan Khadija suka shigo gidansa, akwai wata mata ana ce da Zainab, kawar Khadija ce. Manzan Allah yana son ta zo gidan shi ta kama iyalansa ziyara, don in ya ganta tana tuna masa Nana Khadija. Haka nan zai je kasuwa ya so tinkiya ko rago ko akuya a yanka, ya ce matansa a dafa naman. In an dafa a zuba a mazubai, a zuba a ƙwaryaye ko kwanoni ko abin da ya kama da haka. Duk wata ƙawanna na Khadija take kwarsa ya ce a kai musu naman nan alfarman na Khadija tana kabari a kwance lokacin. Kaga wannan yayi alfahari da ita a matsayin mata. Sai da ya faɗa ma Aisha, ta ce kullum kai Khadija, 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 wai kullum kana magana da tsohuwar nan da haƙorinta masu zube kaza kaza, Allah ba ya canza ma da mafi alkhairinta ba. Manzala bai san lokacin da zaburo mu Aisha bace, ke Aisha, har yanzu Allah bai canza min da mace mafi alkhairin Khadija ba. Ya ce mata Khadija ta bani lokacin da aka hana ni, ta so ni lokacin da aka ƙi ni, ta zauna da lokacin da ba a so na. Ya ce wallahi har yanzu babu irin Khadija a gurina. To kaga wannan shine kai alfahari da mace. Ƴan uwa mata, ku yi alfahari da mazajenku, su yi alfahari da ku. Kuma duka wannan matsalai, matsalar da in muka ɗauko abu guda ɗaya za mu iya magance ta. Mu ɗauki cewa shaiɗan maƙimu ne. Idan muka ɗauka shaiɗan maƙimu ne, tsakanin miji da mata ana iya sasantawa. Sai in ɗauka, in muka yi adalci fa, abin a sawaƙe ne. Mu ɗauki Alƙur'ani da hadisi, menene abin da Allah ya ɗora mun na haƙƙin shi, menene abin da Allah ya ɗora min na haƙƙina? To mu ji tsoron Allah, kowa ya kiyaye haƙƙin wannan kaɗai. Da mun kiyaye haƙƙin, to kyautata wa mu'amala hita biyo baya. Ina fatan fahimta. Ni Allah ya ce mu hadisin Mu'awiya, manzo Allah ce an tutimuha iza ta'imta wa takasuha idza tasaita wa la tuqabbihi wa la tadribul wajha wa la tahjirha illa fil bait. Na baki abinci, na baki ruwan sha, na baki sutura, ban taba zagin ki ba, ban taba malin ki ba, ban taba da miki bakar magana ba, kuma inda kin mun laifi ban taba nuna a gaban jama'a ba. To dala me na faɗa tsakanin da ki ni kuma? Me na faɗa ciki? Shikenan ya ka abinci kin girka, baki masa almubazzaranci ba, kin gyare mai gidansa, kina faɗa masa magana cikin girmamawa, kina kimanta shi. In unguwa ta kama wadda shari'a ta yadda ya baki dama kin je, to kun me rige mana faɗa ciki? Me rige ai faɗa kan shi? Babu. Duka inda matsala take ake faɗa tsakanin ma'aurata, an samo asalin abin ne gurin ɗaya ya danne haƙƙin ɗaya, ko duka suka danne haƙƙin juna. Amma inda kowa zai sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa, ba wani abu faɗa. Shaɗan da dama mun riga mun san maƙi mu ne, kuma ya kyamaci aure, bai ƙauna aure, bai san alkhairin aure. To shaɗan sai ki shigo cikin gidan aure na ɓata mana zama. Kuma galibin mata a yanzu ƴan tsegumi su ne shaɗanu. Kaga ƴan tsegumi? Allah kiyaye. Na rantse da Allah, tsotsai yasa aka gano kina son mijinki, kina masa biyayya. Wallahi in ba Allah fidda ki ba da bala'i sai an raba ku. Wance ke ce kike ma ɗan namiji wannan biyayye? Oh, Allah ji kanki. To me aka yi? Haba wanci, haba wanci. A rijalin yanzu, rijalu. Kaga wannan sunan, hannu wannan sunan shi ma da wanda ta je islamiya, da wanda wajen kowa ta san rijalu. Saboda ƴan iska a fina-finai suna faɗar rijalu. Rijalun da ke biyayya. Barki shi. Amma dai baran ƙyale ki, kake ce take a'a dan Allah faɗa mu, a'a ba daga baki na ba, a'a dan Allah ki to wance bai kaunata, kaunarki ce ma da sa nake mamaki abin da yake ne. To ya akai? To sai ki nake ji. Amma sirri ne za ki riƙe mu amana? To ina riƙe miki mana. Ke wanci kawai a bar maganar nan da ke dai Allah taimaka ne kawai. Muguwa kamar adda kirki ba, wai Allah taimaka ne. Kamar adda kirki. Wance ban sai kuma wance a tare ta da ke ban taɓa tare da ke ci amana ta ba. To barki jona ni mamaki nake kamar da irin wannan bai da ke. Ni na ɗanɗana ta amma ban ji daɗin ta ba. Kamar ya. Kin ga mijina wane?
Kullum ni ce abincin safe, kafin ya tashi na yi wanka na kaza, amma wallahi saboda tsabar zalunci na maza ban kyauta mai ba, har bugu na yana yi. Shi yasa daga lokacin na ɗaukan mu kaina mataki, dariya farin haƙori da ya ga ina mai irin shi yasa ya rina ni, ni ko na ɗaure masa. Tun daga lokacin sai na samo kanshi. Haba wance, to kin yanzu kin tauji na kawo ki ya mun kaza, a mataki na ɗauka ai. Mataki wallahi inda na bai ci zaki ce ba inda za ta kai ki sai wahala. Kana dawowa gida sai ka tama abu san kam ɗari da ta ɗaure ma fuska. Ka rasa me ke faruwa, muguwa ta zo ziyara. Muguwa ce ta zo ziyara. To kun ga ƴan uwa, ita mace yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora mata shine qata'ati fi ghairi ma'asiyatillahi. Ta yi masa biyayya cikin abin da ba saban Allah ba ne. Duk abin da ba saban Allah ba ne ke mijinki ki huta. Wallahi ku yi haƙuri ƴan uwa, duk rikicin da za mu yi a duniya fa, kowa daga cikin mu yana fatan ƙarshen gidansa ya zama ina aljanna. Duk wata hauma haumar da za a yi, fatan mu ƙarshen gida ina aljanna. Na rantse muku da Allah, akwai mata da yawa da wuta aure zai kai su wuta. Akwai maza da yawa da aure zai kai su wuta. Saboda abin da muka ɗauka yanzu, mu Hausawa, aure al'adar mu ce ba addini ba. Aure al'adar mu ce ba addini ba. Inda ɗauka muka yi addini ne, to yanzu yadda ka zo masallaci za ka yi sallah, liman ke jan ragamarka, sai ya yi ruku'i ka yi ruku'i, sai ya yi sujada ka yi sujada, sai ya yi kabbara ka yi kabbara. Inda mun ɗauka aure ma haka ki addini ne, to mace za ta zanna sai abin da mijinta ce na control za ta yi aure shi, za ta yi. To amma babban matsalar da muka samu shine rashin ɗaukan aure a matsayin addini, sai yasa daga farko ma a can muka rusa auren. Mazajen sun fi son kyakkyawa, matayen sun fi son mai kuɗi ko mummuna ne. Su mata matsalar su kuɗi, su maza matsalar su kyau. Wannan abin sai zama to mun ɓata marhalai. Ita kyakkyawa ba ta fiye biyayya ba sai wanda Allah zaba. Ku yi haƙuri yan uwana, galibin kyakkyawa sai wanda Allah zaba, amma ba ta fiye biyayya ba, don abin da ke ɗaursawa a ranta in ma ka rabu da ita akwai wasu. Wala Allah daman 13 ka zubda, wannan ya zo, wannan ya zo, su 13 ne. To wannan 13 ba abin alfaharinta ne ita. In ba kaddara ba, me ya kana gida kallon na kalle ka, sai ta wani kallon ƙwaƙwan da ta wani rau rau hakan nan. Ce in ba kaddara ba, wadda ta riga fata. Wannan kaddara Allah sauƙi da irin wannan kaddara. Sai ka ta hawo buga hannu ake haka, kai ba a sharar da samu. Wai in ba kaddara ba, waye kana gidanka, kallon ni kallaka. Kai, kaddara ta riga fata. Sai ta kiyawa ni. Allah sarki Usama, da yanzu shi ne. Wallahi, ka san abu, wallahi kun ba ba sai take ba, kawai dan ta guma ma bala'i ne araka. Kawai dan ta guma ma bala'i ne. Wanda ta kira ma sunan nahi ba sai take ba. Wallahi kawai dan ta dai ta guma ma bala'i araka, shedan ko wajen zurata. Kawai shine. To su kuma ku kuma sai Allah ya jarabce ku sai da rariya. In ka ji wani ya zanyano matar da yake so. Ni dai ina son mata ta zamanto doguwa, ta zamanto fara, ta zamanto tana da kwala-kwalan idanuwa. Kuma farin idan fari ne ta cycle ɗin nan. Bakin ma kuma ka samu riski, ka samu miss, bakin ne kikirin. Tana da wushiriya, in ta yi dariya kamar an yi walƙiya, haba aka kala, ita da ba hurul inu ba. Ita da ba hurul inu ba. Ai tsarin yayi yawa. Ita kuma kawai in dai akwai kuɗi, it's okay. In dai akwai money, in dai kana tawowa a sayyada ka kaba kadamus, haba akwai wani wulakaci da 'yan mata suke yi. Idan mace tana ganin kamar ta wuce ajinka, in iri na an kalla ka je gurin ta sai ta kalle ka ta ma kare saman up and down. Wallahi an kwashe gwalalan gidan namu, wai ita tana nufin ba gurin ta ka zo, ka zo neman aiki gidansu kwasa gwalalo an kwashe. Wallahi malam. Da ka je, to da Allah yanzu kai sai ka je gurin yarinya, a fahimtar ka zance ka je gurin ta, tana kallon ka tace ma wallahi har an kare faskaran ya kare. To kai kana ganin ta sa ka ce wannan? Ita ma ta nuna ma ita ba sa ka bace. To ku yi haƙuri yan uwa, wannan matsalai wallahi yan uwa Allah ya sani, na rantsa da Allah ban ɗauki aure matsayin wasa ba. Ina ɗaukan wani abu ne wanda ke na addini wanda billahi alazim la ilaha illa huwa, inda a ce za mu yi haƙuri maza da mata kowa mu gyara, na rantse muku da Allah society mu sai ya canza. Allah mujtami'an mu sai ta canza.
Yanzu ku masu tasowa da wanda su gida, wanda har Allah ya kaddara kuna iya zuwa a yi magana matsalar aure da ku, a yi daura ko kaza, a ku kanku in an gyara, wallahi za ku zama to makaranta a gurin wasu. Galibi mutane suna koyon abin da suka an yi aure kaza ne. Muna ɗaukan abu kasirul mada aure, muna ɗaukan shi kasirul mada, mana mai ɗan takaitaccen zango, ɗan time ɗan ƙarami, ba ma ɗaukan shi abu ne in mun zamna mai tsuril mada, dogon lokaci muke da buƙata kansa. Wannan sai zamanto miji girman kai, mata girman kai. Wannan sai zamanto an samu matsala, macen ba ta mijin biyayya, mijin baya wa mata baya kyauta mata. Amma inda za mu yadda mu kyautata ma juna, dan Allah ‘yar uwata, mijin da kika gamsu da shi, kika yarda shi ne mijinki, kin tabbatar babu wanda ta baki shawara a kansa, ke ce ke ga ya dace da ke, bai kamata ki ɗauki shawarar wata ba a cikin zamantakewar ku. Illar ƴan uwa ƴan mata, mace za tana zaune da lafiya lau, kila shekara mu uku muna fira da ita, wata bata taba jin sirrin zancen mu da ita ba. Kila idan abokiyarta, kun ga lalla da saurayi da budurwa in sun fira, ladan nawa Allah ne ba su? Ladan nawa Allah ne ba saurayi da budurwa sai zance? Babu. Kawai an ji an hutar da rai ne kawai. To da Allah zaka samu budurwa idan tana matsayin budurwa, ko saurayi in yana matsayin saurayi, wani makila bai taba zuwa da wani abokin shi zance gurin ta ba. Ita ma kanta inda tsotsai zai sanya a haɗu da ita da abokanta 'yan mata, tana jin haushi ta ga wata daga cikin 'yan matan tana wa wannan saurayin nata magana a lokacin da yana ina saurayi. Shi ma kuma yana jin haushi a ce yau wata daga cikin mata tana magana da shi a cikin abokanta, tana jin haushi. To wannan matsalai me yasa ba mu kiyaye ta ba a lokacin da muka zamanto muna cikin zaman aure? Da tsotsai zai sa budurwarka ta ɗauki waya wata abokiyarta ta ga lambarka, inna lillahi, yaƙin Rasha da Amerika ta shi. Kun sani haka ne. Da tsotsai zai sa ta kalli wayarka, abokiyarta, aminiyarta, ba sai da ce aminiya ba, wata sai ce masoyiyata ma ko, to barta ita wannan masoyiyarta ta, tsotsai ya sa ta ga lambarka a ciki, kuma Allah ya kaddara ba sunanka ta sanya ba, ta sanya wani abbreviation, in sunanka A ne, in mai fara da A ne ta sa A kadai ta ajiye, kila ma ta yi wa A da wani sakun I love you a ciki. Inna lillahi, Ukraine da Rashi sun tashi yaƙi. Shi ma haka kuma inda zai sa ya kalli wayar abokinsa sai ga lambar budurwarsa a daidai lokacin da zaka samu an tada artabu. To ku dawo, me yasa in mun samu matsala a gidan aure kuma nake ɗaukar sirri na ina ba abokiyata in faɗi sirrin mijina? Me yasa idan matsala ta taso da ita sai in ɗauko an ba abokina? Wani ma sai kaga sai ce da Allah ga lamba ta kira ta, da Allah kai mutane sai ila ko ka taji nasiha ka. Kenan kana so ka nuna mana tafi matsayi a da akan yanzu. A da baka iya ba da lambar ta, amma kana iya ba da lambar ta yanzu. Da batta amintuwa da wani ya alaka da lambar shi, amma da tana iya ba wata aboki ta lamba mai gidan ya kira shi, ta kira shi, wai da Allah ta tattauna da shi dan ta bashi haƙuri ko dan ta yi kaza da shi. Yanzu lambar shi ta shiga cikin wake, kin kirawo makan kilo ba ki san me zai faru cikin lambar ba. Allah ya sa ta biki usulubi to muga jaraba irin taki, ki ba ta lambar mijin naki, Allah ya sa ta biki ya kashe murya. Muga tana ce assalamu alaikum, ayya. Shi kuma wala in yi amsa sai kun je ya ɗaya ɗan fidda wasu makarij huruf, makarij huruf. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yini lafiya lau. Ni ce wance. Wance ta ina? Wance abikiya wance. To a lafiya lau, ya kuke da dama, ya gida? Ya haƙuri da rayuwa, alhamdulillah. Wallahi na zo gida ne nake tambaye ka wance take ce mun ta ka fita unguwa yanzu. Ko ɗan wani rashin daɗi da ita ne take cewa da Allah ta yarda ma in baka haƙuri. Ke abokin nan take kawai sai haƙuri. Ka san mu mata sai haƙuri, dan Allah kai haƙuri, Allah ya taimake ka. To abubuwan da sai haƙuri, ita na yi na yi da ta ƙi da ta. To ka san abin sai haƙuri, kishi ne take yi naka kila ko kaza waye waye, wallahi ta ɗauko su kalamai na ziga ka. Daga ziga kai ka ji zuciyarka ta fara ba da dam dam da an kwambi sai kira ta wacce ya kike da dama, wallahi alhamdulillah ya kwana biyu yake kuma ko irin ziyarar nan ba a zuwa gidan namu, ayya kai kika ja kanki, Allah shirye da mu. So malai yake cewa wannan dole ne mace ta yi mai da'a, wa islahi firashi ta gyara mai shafadarsa, wa irdai auladi ta share diyansa, wa tarbiyatin da tarbiyanta da su, wa hifz mali ta kiyaye dukiyarsa, wa irdi da mutuncinsa, wa siyanati nafsiya da kame mutuncin kanta, wa tahsiniha Ta kuma kyautata kanta, wata jamiliha, ta yi makanta kwalliya, wata jamiliha lahu, ta yi kwalliya dan shi, bima huwa ma'azunun fihi mabawun, da abin da aka yi mata izini shi kuma wanda ke halittacce. Dan akwai kwalliya da bata halitta ba, to amma duk abin da ke halittacce ne da shi za ta yi mai kwalliya. Kuma sai yake cewa min anwa'iz zina, daga nau'o'in kwalliya, wa durubit tajmil, da kuma caccanza kwalliya adal naki. Wato ita mace karki zama to wata kullun kwalliya kala ɗaya ce. Abin da ya ce wai mace wata hasiniha, ta kyautata mai kanta, wata jamiliha, ta adance mai kanta, lahu kuma dan shi, bima huwa ma'azunun fihi, da abin da aka yi mai izini, ita aka bata dama kuma ta yi amfani da shi, mubahun, abin da ke halattacce, kuma min anwa'i zina, daga cikin nau'o'i na kwalliya, wa darubit tajmil, kuma sanar da caccanza irin kyan tsarin kyan naki. Haka ake da buƙata ga mace. Akwai matar da kullun kwalliya kala ɗaya ta iya, kullun ɗaya, ɗaurin ɗan kwali kala ɗaya. In ta ɗaura shi kenan, kana kallon ta gaganta kawai ita ce. A so ake wata rana hatta mijinki kanshi in shigo gidan, kafin ya tantance sai ya dage. Amma in ɗaurin zanen daman up and down ake yi, ɗaya sama ɗaya ƙasa, kuma aka take kwaso ƙasa da shi, ya san ita ce. In ta ɗaura ɗan kwanan kala ɗaya take ɗaura, da ta ɗaura kawai zumbutun ɗan kwanan an mura shi baya, an ƙare, ita ce kawai. Kullum ne ba yadda za a iya gane cewa wannan ba ita ba ce. Dama kuma ya ta saba, in dai a gida ne, riga daban zare daban, takalmi daban, akwai ɗan sosan nan ɗaya bula ɗaya tsanwa, haka za a sanya gaba. Babu sara ba komai. To ana da buƙatar mace zama tana da nau'o'in kwalliya. Ku yi haƙuri yan uwa, yanzu har shagunan kwalliya mata suke ta buɗewa don su koya mata kwalliya. Ba sai kun je shago ba, a gida ma kina iya koya ma kanki kwalliya da kanki. Don wa aka aje ki? Dan shi. Ya halitta mace ta ɗauki ado, ta ɗauki kwalliya, in ta ji sallama mai gidan ta lulluɓe kanta. In ta lulluɓe kanta zai magana ta ce a'a, yau sai an biya kuɗin buɗe baki. Wannan magana ce ƙarshe. To a gidan na ce ƙwarai kuwa da ya motsa ce wani ciki da take maka kuɗi. Eh mana, to aiki kwalliya kika yi, in kika yi ba magana nan da kin ce mai yau ba magana sai an biya kuɗin buɗin baki, to ta mun kin ɗauko kwalliya ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai dole biya. In kika murza hannu ya san cash money, kuɗi. Yanzu da ya taya kuma to me kwalli da nawa zan biya, sai ki dan sa mai kuɗi dan kaɗan, ya san dai an san alfarma ce, kawai ki ce mai jika ɗaya mata wadatar. In mai ko jika ya ba da, sai ki buɗe. Ina kallon ki sai masha Allah fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Amma ke biki iya buga canje-canjen kwalliya ba, dole a ya samu matsala. Wata ba ko ƙunshi bata iya ba, kala ɗaya ta iya, kala ɗaya, kala ɗaya. Sutura ana son ki iya dressing, ki iya sanya kaya. Wallahi bar ku ji, hatta matan magabata, ba ku ji abin da matar Sa'id bin al-Musayyib ta faɗa ba? Ta ce mu har magana in dai wajen mazaje ne tsara ta miki, baranta na kwalliya. Magana ma ta ce sai mun tsara. Yau ba ku ji ba da ya auro diyar Sa'id, wannan Abdullahi bin Abi Wada'a, da ya auro diyar Sa'id bin al-Musayyib sai da ya kwana 30 bai je makaranta ba. Kwana 30 bai je makaranta ba. Kai ka san ai ba shirme ta mai ba a gidan. Wallahi ka san kwanta da hankalin shi aka yi. Kai kwana 30 ba zuwa makaranta. Da ya je makaranta da ke baban ya san abin da ya bashi. Ana karatu da ɗalibai, yana yin sallama da baban ya ɗaga ido gai kawai sai malam sai murmushi. Ya san abin da ya bashi. Sai mai da kai ƙasa. Bayan ya kammala karatu sai ce masa kaifa zai fi, kaifa zai fi ku ya bakonku? Ya ce wallahi malam alhamdulillah na same ta a bisa kyakkyawan tsari. Sai ce in ka ga abin da bai ma ba matsayina a gurin kar ya hada kai magana, kai magana a gyara. Ya ce wallahi lafiya lau. Da ya je gurin abokan ɗalibai suka ce to kai gaba ta wannan daga aure kawai shike da sai dai na zo makaranta. Ya ce akai in na zo makaranta mai zan ya kace karatu. Ya ce to duk karatun da zan yi a makaranta a gida ake ban karatun. Amma malam mashar nisa'u billahi alaikum. Haba malam kuna ba su wahala ga mutanen nan fa. A gyara lamarin. To ita mace yan uwa abin da musulunci kaddara mace fa wallahi ba kayan wasa bace. Abinda musulunci kaddara ta matsayinta ya kai matsayi. Kuma wallahi dole a bata matsayinta. Dole a bata matsayinta shine zaman lafiya. Kuma wallahi har malaman nan biyayya suke ba da suka iya.
Tunda mashin rasuwa manya ne. Na taɓa ku labarin akwai ɗaya daga cikin mata na, Allah ya mata rasuwa. Wato wani lokaci ta sa an yi an kai ta gidan biki, kuma ni wajen karatu zani, amma dole haka na daure na yi biyayya na kai ta. Da na tashi kai ta tun kafin a zauna gurin bikin ne. To da lokacin da na tafi na kai ta na aji ta, ƙarfe 4 zan tafi wani karatu, ce za ta taraka wajen karatu. Ina zuwa na tsaya a wani wuri can gefe guda, na kira ta zo in ɗauke ta wuce. Ta ce ina na kan kwana fatsi, ashe cikin mata ne suna nan dandazon ƙofar gidan biki ana taru. Ta ce ina na wajen, ta ce ka zo mu daga nan kawai hawa zai mu wuce. Ce ta zo matsala ya zan yi dan a tufi gari ma sai tilla kawai sai na bi na ratsa cikin na zo na tsaya. Kuma da na tsaya da ka bata mun lokaci dole, saboda mi kowa sai ya san waye zo lokacin dare. Da na zo kuma sai akwai ɗalibai na auren, kowa aka ru malam ina wani malam, kawai ta muka mukuli da Allah mutum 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 mutafi. Da za ka su haka suke wannan mutanen. Allah ya gafarta mata, Allah ya jiganta, Allah sa aljanna ce muku mata in ta mutu, Allah sa mu cika da imani. So mace ana son ta zamanto tana da tsari da iya kwalliya kala daban-daban. Kar ki zamanto kullum bakin kwalli ne a bakinki, kar ki zama kullum jan baki ne. Wani lokacin ma ko jan bakin baki sanya ba kina iya kyau. Ma mace kazama, ina amfanin tsarin kazamta? Kuma kan kuma ta kusan kazamta ba ta yi ba. Na sha faɗa, wata za ka samu a gindin gwazara tana mai kazamta. Akwai matar da in ta je gindin muru in ta zauna za ta yi abinci, yadda ka san an ɗaure ta auren, wai sai ta gama da homiye, kuma ita take izawa. Wala wata in ta kawo kujerar nan ta zo ta aje, ta ki tashi, ita ba tilawa take ba, ita abincin bai kare ba, ta ɗauki kusan 20 minute, awa ɗaya tana zaune a gindin gwazala, wai tana iza wuta, hayaƙi biwa ta kawai kaji daga inda take a wurin kaji pat kawai ta sa, kuma saboda tsaba kazanta ta sa hannu haka, sai ta sa jiki, kuma abun kazanta ta biyu sai a sa jikin zanen kyat a goge. Yau ina ma da farko ma kisa zanen ma a gani ya buna, amma sai ta dangula hannu ta murje, kuma ta murza jikin zanen, kuma zanen ma daga waje. Kaga wannan babu tsafta cikin lamarin. Ita mace yana daga cikin tsarin mace ta zamanto ta iya kwalliya, ta iya tsafta. Kwalliya daban, tsafta daban. Kwalliya daban, tsafta daban. Abinda ake ce mu tsafta, gidansa a share, ɗakinsa a gyare, ke ma a wanki. Abinda ake ce mu kwalliya, irin dressing ɗin kayan da zaki sanya, da irin abin da zaki shafa na hoda ko kwalli ko kaza, wanda zai iya ɗaukar hankalinsa, wani shi ake ce mu kwalliya. To shine malaka cewa durubu tajmil, kuma a caccanza yani kalolin kwalliye. In kin wannan kala a yau, gobe ki wata kala, jibi ki wata kala, to haka ake buƙatar mace. Kuma shine mace. Wallahi ku haƙuri, mashar nisa'u da mashar rijalu, kuwa kan ku adalci za a zauna lafiya. Eh, ku kuma za ku ba da kuɗin kwalliya, tunda ba kasuwanci take ba, ba ma'aikaci gwamnati bace, a bata san kimil ɗin nan duk bayan wata guda ta samu ta ɗanyi kitso, ta ɗanyi ƙunshi. Amma ga mace saboda rashin dala 100, rashin dala 100 ta sa kitso kwana 33 a kanta. Kwarkwata ta yi gida, har ta yi sansani a ciki, har ta yi iyaka, ta yi boda tsakanin ƙasa da ƙasa a ciki. Wallahi malam, kan ga ya ita da kanta kan yana buƙatar, inda kan yana buƙatar ce wallahi ina buƙatar canza ni. Wata kuma da yawa shi yasa wani lokaci in sun tashi su muke zo kwara biyar kadai, ɗaya ya kalli can, ɗaya ya kalli nan, biyu sun yi ciki, shikenan a wuce wurin. Kaga mace kai tuku haka kamar ɗa namiji. Ku ba su canza wa kwalliya, yana daga cikin tsarin mace. Domin ita yan uwa, abin da same sa malamai suke kanan ba sa kashi a babin wai wasanni ne kuka a suna kashi a babin addini, domin ai zuciya tana da buƙatar abin da ke faranta mata rai. Zuciya tana da buƙatar abin da ke faranta mata rai. To wannan abin yana faranta ma mijin rai, sai ki ɗauki mai ido akan shi. Ita ɗabi'ar mace galibi su ake yi ta kawar da idan mijinta akan kowace mace ma duk ɗaya ne. Kwalliya tana daga cikin tsarin. Ku je ku dibi wayoyin mazaje, galibi za ku samu a kowace wasu rantsatsun 'yan mata na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me yasa? Sun iya kwalliya, sun iya tsari, sun san su mata ne. Akwai matar da bata gamsu ita mace bace, kawai tana amsa sunan mace ne. Wallahi mace ba kwalliya ba mace bace, mace ba tsafta ba mace bace, mana mata sunanta. Mace ƴar tsafta, shi namiji da ma gai gaska mun ya kana kazami iri na haka yake da ya kamata. Amma ita mace a'a, sai a wanke, mace sai a ralle, mace sai a tsaftace. Wannan shine tsarin mace. Kuma ke kanki in kin shiga gidanki a ga gidanki a wanke a tsarce, ai kin kai mace. Ke kin tabbatar In raguwa raguwan mace in ta shigo gidan mijinki, ta ga gidan naki a share, an wanke kan karo, an share gida, yara a wanke, ke a wanke, wallahi sai ta yi fargaba faɗo miki, dan ta san sai ta shirya ta faɗo gidan nan, saboda ta san kina jajircewa ne akan aikin gidan. Ta ganki yau, wala Allah ta shigo wani sati ta ganki da wani irin ƙunshi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Satin gaba da ya dawo ta ganki canza wani kala, wani satin kizo kala kaza, wata ranki sa a zama ko da 313 haka a baya. Yanzu in ta kallon ta san ita wannan aikin ya gagare ta. Dole mace min anwa'i zina wa durub tajmil, dole a samu mace da irin wannan tsari yan uwa. Wa hadhihi, waɗannan ba'd min huquqil mar'ati wajiba laha ala zawjiha, yana daga cikin wasu haƙoƙi da Allah ya dora mace wajibi akan mijinta. Yaqulu Allah ta'ala, yaqulu ta'ala, Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, su ma suna da kwatankwacin irin abin da Allah ya dora masa na kyautatawa. Thabata lil mar'ati al mu'mina hadhihi al huquq bil Qur'an al karim, ya tabbata ga mace, kuma ku je ce mumina, alqur'ani mai girma. Mace wace? Mumina. Kun san ku ai ƙarshen duk abin da ke so a mata su waye? Muminai. Ya tabbata ga mace mumina a cikin alqur'ani mai girma. Wa ta'akkada bi qawli rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da ya tabbata kuma da ƙarfafawa manzon Allah a hadisi alladhi rahu Tirmizi, wanda Abu Isa at-Tirmizi ya fitar da shi, wa sahahu, ya inganta shi, wace ala, ku saurara, inna lakum ala nisaikum haqqa, matan ku kuna da haƙƙi akan su, walin nisaikum alaikum haqqa, matan ku su ma suna da haƙƙi akan ku. To sai maza, yanzu ya faɗi mace ita ma, sai ce na farko al-infaqu alaiha bi hasbi halihi yusran wa isawa, miji ya ciyar da matarsa abinci cikin halin yanayin saukin da yake da shi ko kuma cikin kunci, abin da Allah ya ma. Wata tanawulin nafaqatul libas, ya hada akan ciyarwa akwai tufatarwa, wa ta'ami wa sharab, da abinci da abin sha, wa dawa da magani, wa sakan da wurin zama. Wa zalika liqaulihi ta'ala, wannan ya samu saboda fadar Allah da ya faɗa a cikin suratul Talaq yake cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ma'abuci wadata ya ce daidai gwargwadon wadatarsa. Wa man qadira alaihi rizquhu, wanda kuma Allah ya kaddara arzikinsa kaɗan ne bai bashi yawa ba, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya dora ma kowace ne sai abin da za ta iya. Na biyu, haqqu firash, haƙƙin wurin kwanciya, shimfiɗa. Wa huwa haqquha fil wata'i, shine haƙƙinta ta hanyar saduwa da ta aure, dole ne mutum ya kiyaye. Na uku, himayata fi irdiha, kiyaye mace a mutuncinta, wa badaniha, da gangan jikinta, wa maliha, da dukiyarta. Wa fiha, a wannan, annar rajul qayyimu alaiha, namiji shine mai tsaye da kula akan al'amaranta. Wa min haqqil Qayyim ala shay'in, yana daga cikin haƙƙin mai tsayuwa akan abu, hifzu, ya kiyaye shi, wa ri'ayati, ya bashi kariya. Qala ta'ala, Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, mazaje su ne wanda Allah sai ya su yi tsaye akan tsayin daka akan mata, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita na shashi zuwa ga shashi, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suke ciyarwa na dukiyarsu. Na huɗu, ta'limu had-daruri min umuri diniha, ilmantar da ta ilmi na wajibi dangane da al'amarin addinin ta. Na biyar, husnu ushratiha li qawlihi ta'ala, kyautata mu'amalar ita. Allah ya ce wa ashiruna bil ma'ruf, ku yi tarayya da mata bisa kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, in kun kyamace su, fa asa an takarahu shay'an, yana yiwa ku kyamace wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kuma Allah ya sanya alkhairi da yawa a cikin shi. Wa min husnil mu'ashara, yana daga cikin kyautata mu'amala, adami da azumi haqqiha, rishin tauye haƙƙin tafi watsayi a wajen kwanciya, wa adam aziyatiha, da kuma rashin cutar da ita, bisabbin, hanyar ka zage ta, aw shitamin ko mari, aw ihanatin ko wulakantarwa, wa adami darabiha, kuma kada ka bige ta, illa fi halin shuza, sai lokacin da ta yi rashin biyayya, wa takabburha, da lokacin ta yi girman kai. Fa inna lizawji istimal haqqut ta'dib, wajibi ne ga kowane miji yayi ƙoƙari ya bibici haƙƙin ladabin yadda ake bugun mace. Wa huwa, na farko, wa'aza, ayi mata wa'azi, aw hijra, ko a kaurace mata, fi firashi, a shimfiɗa, aw darbaha, ko kun bugo darban mubarra'i gair mubarrahi, wanda ba mai cutarwa ba, la yashinu jariha, wanda ba zai mata rauni ba, wala ya ƙasar udwan, wanda ba zai karya mata gaba ba. Kar ka samu mace zaka buga kamar zaka bi kato na lallalla shine ake yi, ba a bugun mace kamar kana bugun kato. Ka san wani in zai bugi mace mala sai ka ji har bismillah na yi, sai ya yi bismillah bismillah kamar mai shirin karatu. Kaga ai zalunci ne wannan. A ita mace in za a bige ta, bugo ake yi a wurin da ba za ta iya nunawa ba.
Kuma ba bugun zai cuta ba. Wani cayi kai ku same su ku ɗubga musu kashi, a'a, ba haƙƙi ba ne wannan. Musulunci abin da ya nuna mana shine ana bugun su amma darban gaira mabarrahin. Mun fahimta, kada mutum ya bugu wanda zai iya karya mata kashi, domin ai ita to kai yanzu to in ka karya kashi, waye zai jijiye? Waye zai jiye in ka karya kashin? Kai ne. Kaga saboda kai sai ke cewa na farko ai mata wa'azi, au hijira, ko kuma kaurace mata gurin shimfiɗa, au daraba ha gaira mabarrai, ko bugun da ba zai zamo mai cutarwa ba, wanda la yashi jariha wala ƙasar abuwan, ba zai kare mata gaba ba. Wa min husni ushratiha, yana daga cikin kyakkyawan mu'amalata, Allah ya mna'aha min ziyarata aqaribiha, kada miji ya hana ta in za ta ziyarci danginta. In lam yakasha alai fitna, in dai babu wata fitina da za ta faru. Mana idan mace za ta fita ga to za ki fita, amma da kaga ta shiga daki sai ta rangado kwalliya, ta ɗauko kayan da ba a sawa sai lokaci ba lokaci ta sanya, ta ɗauko irin takalmin da mai bugun fulo, mai bugun siminti ta sa, ta sharce gashinta, ta kawo hoda ta rambada, ta kajan baki ta rambada, sai ta ɗauko ɗan gila sai ta yabar ce sai ka ce a to muke fita. Yaya wannan ai fitina ce wannan, ni kada ka ce a wajen duniya. Amma sai ga mace ta zo mutahajjiba ga mutanaqiba ga hijabi ga niqabi ga komai tarihi ko ina, ilima hanan da safa, ilima kafa da safa, sai ka tuba matsala da lafiya, Allah ke hanya. Inda sun samu nawa ko ka raka ta, sai ka kaita, ka ce kuma Allah taimake ki, in an kare a kiran in zan ɗauka amma da gida. Eh mana, to kakka hana ta ta ziyarci danginta in dai babu wata fitina da za ta faru a ciki. A wa Allah ya kallifa ma la tutiqu min al'amali, kuma sannan kada miji ya dora matarsa abin da ba ta iyawa na aiki. Wa ayi husna ilaiha, ya kyautata mata fil qawlin, wajen magana, wa amalin da aiki. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda fadar manzo Allah yake cewa khairukum khairukum li ahlihi, mafiya alkhairu ku sunu fi alkhairi ga iyalansu, wa ana khairu li ahli, ya ce kuma ni ne mafi alkhairi ga iyalaina. Mana manzo Allah ya fi kowa zama wa alkhairi ga iyalansa. Manzo Allah baya girman kai, yana zuwa ya ce su aiki. An tambayi Aisha, Allah ya kara mata yarda, wai mi manzan Allah yake yi a cikin gida? Tace kana fi khidmati ahlihi, yana cikin yi ma iyalansa hidima. Zai kama musu ayi shara, ya tankade musu gari, a iza musu wuta, duk ba matsala bace. Kai, dole ina ganin al'amarin aure akwai sauƙi cikin in mun yadda la ba wata wahala cikin shi. Miji kana cikin gida, ka da daga aiki, kila ka huta, madan tana abinci, me kayan wahala an kama mata? Ba wani kayan wahala a ciki. Daman kila ta kaɗai shi gare ka, yara ba su na kila ko sun tafi makaranta, kawai fidda wannan doguwar riga da babbar rigar nan, sawo ƙananan kaya, kama mata aiki. In ta yi wanke wanke ce zo mu yi ɗaura, zai in wanke ki ɗaure, sai mu a ciki. In tana cikin kicin je ka riba mata abincin, ba kai ka dafa abinci ba, amma tana jin shu'ur ɗin an karrama ta, an girmama ta, a ce mijinta ne ke kama mata abinci na kalli. Ka je ka daga tukunya, kila kai baka san komai ba, in roma ji yayi yawa baka sani ba, in babu shi baka sani ba, ita kuma kana ganta ta so kana cewa zo ga yadda abin nan ya fa, kaga an girmama ta ai. Kama abin sai aka bari ya ni gashi nan saka sai abin da Allah ya sai a hankali. To saboda haka ya ce kada ka dora mata abin da bata iyawa na aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi alkhairi ku sunu fi alkhairi ga iyalansu, sai ce kuma ni ne mafi alkhairi ga iyalaina. Wasiyatun nabi sallallahu alaihi wasallam bin nisa kuma hana alwaqt. Ina ganin za mu tafi istiraha insha Allah. Kamsa da khair in mun tafi baban mu kama nan kullu babi ne za mu. Eh, bai matsala insha Allah wannan. Mu tsaya a nan wurin kan wasiyar annabi sallallahu alaihi wasallam kan mata. In mun da istiraha kuma sai mu juna daga nan. Abinda muka faɗa zama daidai, dacewa ce da gurin Allah, Allah ya haɗa mu cikin lada gaba ɗaya. Kuskure kuma ƙarancin ilimi ne da ajizanci da muna fata Allah gafarta mana, Allah ya rufa mana sirri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.